أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dalilin da yasa zan yi wannan ɗan takaitaccen bidiyo, dalilai ne guda biyu bisa abin da yake faruwa a Kano. Wannan abu mai tada hankali na taɓa alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, an rabu gida biyu. Wani ɓangare suna ƙoƙarin su ga cewan sun yi amfani da wannan dama da suke ganin yana hannunsu, ba damuwansu an taɓa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba, damuwansu su muzanta wata firƙa, su muzanta wasu jama'a, su muzanta waɗansu mutane waɗanda suke ganin waɗannan mutanen sun tsaya musu a gaba, sun hana su yaɗuwa ko sun hana su wani abu. Ba damuwansu an taɓa annabi ba, damuwansu ɓata mutane. Wannan ba wata firƙa ba ce wacce take ƙoƙarin ta yi wannan abin, ita ce firƙa na tafiyan Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Waɗannan mutane duk lokacin da abu ya faru irin wannan abubuwan, wanda alhamdulillahi bincike da ake yi yanzu ya gwada cewan wannan abin da hannunsu tsamo-tsamo a ciki, su suke zuwa su yi ƙoƙari su ga yadda za a yi sun ɗauki mutuncin Sayyidina Rasulullahi da alfarman manzon Allah su tambaɗar da shi, su watsar da shi domin su ɗaga alfarman Abdul Jabbar, su ɗaga ya ɗaga ƙungiyar tafiyarsa da sunan yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ƴan uwa, dalilin da ya sa kamar yadda na faɗa zan yi wannan takaitaccen bidiyo, wannan shine dalili na ɗaya. Jiya an saki bidiyo Abdul Jabbar Nasiru Kabara yana zance a cikin bidiyon nan nasa, yana magana cewa ga abubuwan da ya faru ga shi da sauransu. A ciki sai Allah ya matsi bakinsa, a ciki sai Allah ya matsi bakinsa yake cewa an kawo mai odiyon ya ji abin da yaro da ya yi a anguwan Daɓe a nan garin Kano, Daɓai, anguwan Daɓai afwan, a garin Kano, an kawo mai abin da yaron ya yi ya ji. To kuma sai gashi abin mamaki, dukkan yara hatta almajiransa ba abin da aka yi na ji suke yaɗawa ba, suna rubuta wani abu ne, rubutu wani yaro da ya yi a Facebook shi suke yaɗawa. So yan uwa, ya kamata ku lura, ya ce an kawo ya ji, sannan kuma ba abin ba kawo ba abin ji ba ne, abin karantawa ne. Shi kuma ya fito ya yi wannan magana. Sannan maganarsa ta biyu, ya ce abin da ya faru a unguwar Sharifai wancan karan, an samu waɗansu mutane wanda suka goyi bayan yaron, an kawo mai ma gidan ilimi, zawiyan ilimi, su ne suke bin bayan wannan abin. Hikimarsa na haka, zawiyoyi manya-manyan zawaya na almajiran Shehu Ibrahim shine ya fito ya yi musu baƙin fenti, ya ɓata su a idon duniya. Burinsa kenan a ce waɗannan zawiyoyin su suke yaɗa wannan abun, su suke yin kaza. Da haka sai ya ƙi ya faɗi wata ko ya ƙi ya faɗi ya ayyana zawiya guda ɗaya, sai ya makale a bayan cewan zawu an kawo mai daga cikin wata zawiya. Kaga ta yanda zai bazama hankalin mutane, mutane za su fara binciken wani zawiya ne, ƙarshe sai lissafin su ya ƙare musu akan cewan duka zawiyoyin Shehu Ibrahim, a zawiyoyin almajiran Shehu Ibrahim haka suke. Wannan shine dalilinsa. Kuma jama'a mun faɗi wannan abin, idan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ake karewa, to ana kare annabi ne ba ta hanyar da zaka ruguje koyarwan manzon Allah ba dan ka kare annabi. Ba za ka ruguje koyarwan annabi ba kuma ka zo ka ce kana kare annabi. Annabi shi ya zo mana da Alƙur'ani, ya koya mana wala taziru waziratun wizra ukhra, Allah taziru waziratun wizra ukhra, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutumin da bai ji ba bai gani ba, ba zai yi ka sashi a cikin laifin da bai yi umarni ba, ba ruwansa. Yanzu zawuyoyi da yaran Abdul Jabbar ya tashe su suka je suka afka, suka yaran nan suka afka wa zawuyoyi da ba ruwansu, irin su zawiyan Sheikh Alkarmawi da sauran wasu zawaya da nan gidan bayan Isiyaka Rabiu, gidajen ma da ta Alƙur'ani, ba su san ma me ake ciki ba. Yara Abdul Jabbar suka je suka far musu. Sannan ga maganarsa ta gaba yana gwada cewa wannan abun kaza kaza, ma'ana a wannan abun da yake nufi cewan idan ana samun wannan abun zai jagoranci yaransa wajen ƙona gidajen almajiran Shehu Ibrahim. To a nan a duk wannan cikin gaba ta ɗaya akwai kira. Na farko, kira zuwa ga khalifofin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da khalifofin Shehu Ibrahim, zawaya namu na Kano. Wannan abu da ake yi gashi dai kun ga abin da Abdul Jabbar ya yi.
Mu mun san su kansu da ma waɗanda ba su ɗariƙa da waɗanda suke gaba da ɗariƙa irin su Abdul Jabbar da sauransu. Na rantse da zatin Allah, ƙarya suke yi, sun san masu zagin Annabi ba mu bane, sun sani. To amma ƙiyayyar da suke mana ta rufe musu ido, don haka da me za su yi mana wani abu, sai su yi amfani da irin fikira yanda ake cewa Shi'a tana zagin sahabbai, Shi'a tana zagin sahabbai, ana kora mutane daga jikin Shi'a, mu kuma sai a zo a ce 'yan faira suna zagin Annabi, 'yan faira suna zagin Annabi, tare da cewa sun san ƙarya ne. Duk cikinsu ba wanda ba ɗalibinmu ba ne a wajen san manzo Allah. Duk wanda ya so Annabi albarkanmu ne, ta hanyar mu ya koyi san Annabi Muhammadu. Amma suke wannan abin. Dalili shikenan, sai a samu dama, Abdul Jabbar ya samu dama yanda zai dinga zuwa yana kaiwa zawiyoyi hari. To khalifofin Shehu Tijjani, ya kamata ku gane wannan mutumin, ku tashi ku ɗauki mataki a kansa, tsatsauran mataki akan almajiransa. Kar a bari wasu mutane 'yan iska ɓata gari wanda an san ba Allah bane a gabansu, ba manzo Allah bane a gabansu, su fake da wawutan wani wawa ko jahilin wani jahilci, su zo su ce za su dinga kawo muku hari a gidajen ku kuna zaune. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in kuka yi haka kun bar su. Na farko sun ɓata ku, sun san ku masoya Annabi ne, sun kira ku maƙiya Annabi. Na biyu kuma abu mafi muni shine sun zo har gidajen ku suna ƙona ku, kamar yadda Abdul Jabbar yake so yayi yanzu. Burinsa shine in an taso sai ya ja tawaga, sai ya ce shi ya ware da sunan shi yana son Annabi, waɗannan su kuma suna kare Shehu Ibrahim, tare da cewa ya san ƙarya yake. Wai abin mamaki, yau wannan yaron fitsararre Abdul Jabbar, wanda ba mai zagin Annabi Muhammadu a kafirai a yanzu a duniya, ban san wani kafiri ba fa musulmai ba, yan uwa, ba musulmai ba, kafirai nake muku magana. Na rantse ko kafiran Denmark ba sa cin mutuncin manzo Allah irin yadda Abdul Jabbar yake. Ina yan anguwan Sharifai? Mun danna muku maganganun su kun ji. Ina waɗannan yaran da kuke ci anguwan Daɓai? Mun danna maganganun sa kun ji yanda ya taɓa Annabi Muhammadu. To wai wani manzo Allah kuke batun za ku kare ni? To da haka mutanen mu, in kun ga za ku zauna waɗannan mutanen su zo suna bi gida suna tattaɓa ku, shikenan. Amma kai Abdul Jabbar, kunnen da muke so mu ja maka a nan, jan kunne wa muci Abdul Jabbar da kuma hukuma su sani, idan aka ci gaba da irin wannan abun, hukuma tana shiru tana bari tana kallon Abdul Jabbar yana sake yaransa suna zuwa gidajen da gidajen almajiran Shehu Ibrahim, suna kai musu hari, suna yage hotunan Shehu Ibrahim, suna kaza. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, randa mutanen Shehu Ibrahim suka firgice suka fito, to wallahi ba ko zaman gaba ɗaya zaman lafiya a cikin garin Kano zai ƙare. Zaman lafiya zai ƙare. Dan bayan da za a yi ka zo ga duka ga tsinka jaka, ka ce min ni ka ce na zagi Annabi, ba ka kawo hujja ba kuma a littattafai na ko a littattafan malamai na, sannan kuma ka zo ka ce za ka bi ni har gida ka ce za ka taɓa. To wallahi wallahi hukuma ta ɗauki mataki akan Abdul Jabbar da kan yaransa. Idan ba haka ba, duk ran da wannan abin ya ci gaba, duk ran da wannan abin ya ci gaba, almajiran Shehu Ibrahim muka harzuƙo, to kowa zai kasa ganewa kansa. Dan ƙarya kake, ba za ka zo, mu ba wawaye ba ne, mun san me muke yi. Ka zo ka fake da ƙarya ba manzo Allah ba ne a gabanka, ka ce saboda kana ƙiyayya da mu ka ce zaka kawo mana hari, kuma mu ja baki mu shiru saboda muna tsoron ka. Allah bai yi ruwan tsiranka ba, Allah bai yi ruwan tsiranka ba, Allah bai yi ruwan tsiranka ba. Da haka tunda abu ya zamanto haka, idan kana ganin Abdul Jabbar tunda ka yi ƙoƙarin ka rusa Shehu Ibrahim da sharri ka kasa, yanzu kuma kana ganin da ta'addanci ka ɗebo 'yan daba ka zo ka sa su suna kawo mana farmaki gida-gida, da shi zaka kare, to shikenan. In kana ganin wannan ne zai gina ka, bismillah, ga fili ga mai doki, ga fili ga mai doki. Allah da ya tona asirinka, ka ce an kawo maka kaji, yaranka kuma har yau sun kasa fitowa da abin da suke yadawa, gashi rubutu ne a Facebook. Wannan shine duka magana na a cikin nukuda na ɗaya. Don haka almajiran Shehu Ibrahim, ya kamata ku canza shiri, ku san da suwa kuke zaune, sannan kuma ku zauna a sahun cewan famanita dai alaikum fatadu alai bi misli ma dai alaikum. Duk wanda ya kai muku hari, ku kai mai hari daidai da yanda ya muku. Yawwa, wanda ya kai muku hari, ku kai mai hari, wanda ya nemi halaka ku, ku nemi halaka shi. Wannan shine zance. Allahumma sai in hukuma ta shiga ta hana su su dinga zuwa suna kawo mutane hari, to kuma wannan shikenan, ba mu da wani abin da za mu ce a nan, saboda hukuma ta yi aikinta. Amma in hukuma ba za ta kare ku ba, to wajibi ne ku tashi ku kare kanku, ku kare zawayanku. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya. Sai in hukuma ta shiga ta kare, to alhamdulillah, haka kuma muke so hukuma ya zamana ta yi abin nan. Amma batun cewa wannan abin duniya ta gane cewan kawai wasu ne suke ƙoƙarin su yi sharri wa wasu firka, sai su ce waɗannan firka suna zagi Annabi. Amma a duniya yanzu ta sani babu ɗan iska mai zagin manzo Allah irin Abdul Jabbar.
Babu mai zagin Annabi Muhammadu wanda zai fito ya ce in an harbe shi an harbe Annabi Muhammadu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya fito ya faɗi haka har yake ba wa maganar kariya. Mai jawo kalmar luwaɗi, kalmar fyaɗe, kalmar zina yana dangantawa Annabi Muhammadu, ya ce a hadisi ya gani, a duba hadisin babu. Duk shi yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Amma da yake matasan gabansa daƙiƙai ne, jakunai ne, wawaye marasa hankali, ba su gane menene son Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su gane me ake nufi da girman annabi ba. Maimakon alal aƙalla a samu wani yaro a cikin su ya tashi ko naushin bakin sa yi saboda ya gaya wa annabi haka, amma an kasa samu. Sai ku je ku ɗebo wani jahilin wani yaro wanda ba a san me yake yi ba, kawai ku zo ku ce wai wannan yana da alaka da Shehu Ibrahim, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa a cikin duk yanzu duk ƴaƴan malaman Kano, zawiyoyi na Kano, a rasa wani mutum mu'tabari wanda za a ce gashi nan yana da wannan aƙidar, sai wani wanda ba a san shi ba, majhulul hali, majhulul hali, sai wani wanda ba a san shi ba? Kuma yanzu kai ka kaddara cewan aƙidar mu in haka ce aƙidar mu ta ƴan faida haka ne, za mu ji tsoron ka ne mu bayyana? Wa za mu ji tsoro? Ga mai Allah uku a ƙasan yana cewa Allah uku, yana aƙidarsa, kuma gwamnati tana ba shi kulawa, tana kare shi, ba kuma wanda ya isa ya taɓa shi. Wataƙila ma makwabcinka ne ya buga ganga da asuba yana trinitinsa yana cewa Allah uku ne, ba kuma yanda kai da shi. Ni ma in na ga dama na ce wannan ita ce aƙida ta, ya za ka yi da ni? Ba yanda za ka yi da ni. Da na fito na ce ba aƙida ta bace, kawai na san ba aƙidar Shehu Tijjani ba ne, ba aƙidar yan faira ba ne. Ba kuma muna yi don mu gamsar da kowa ba, ba muna yi don mu gamsar da kowa ba, ba haka ba ne aƙidar mu. Kuma mun fito mun ce hakan ne aƙidar mu, akwai wanda zai iya yin wani abu? Ba wanda zai iya yin wani abu. Muna da yancin mu yi addini, muna da yanci, ba wanda zai iya yi. Amma in ana neman tacaccen maƙiyin Annabi, mai zagin Annabi, aka samu Abdul Jabbar, an gama. Yawwa, mu ɗariƙar Shehu Tijjani abin da muka sani girmama Allah da girmama manzo Allah ne. Faida Shehu Ibrahim abin da muka sani girmama Allah da girmama manzo Allah ne. Wallahi da akwai sabanin haka, da daga wajen mu za a gani, kuma ba wanda ya sai tare mu. Da haka da muka fito muka ce ba haka muke ba, ba haka muke ba, kuma ba mu neman mu gamsar da wani, wai ka gamsu ko kar ka gamsu, wannan damuwanka. Amma dai ka sani kuma ƙarya kake ka zo har gidajen mu ka ce zaka dinga kawo mana hari. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Ƙaryan mutum, Allah bai yi ruwan tsirarka ba, billahi allazi la ilaha illallah, ka dinga cewa zaka bi gidan mu kawo hari. Da haka muna kiran hukuma ta duba wannan al'amari, ta sani abu ya fara kaiwa haddi. An fara zuwa gidajen malamanmu da shehunanmu ana cewa za a kai musu hari. Idan ya zama na hukuma bata sa wa wannan abin birki ba, to fa babu yanda za mu yi sai dai mu fito mu kare kanmu. Sai dai mu fito mu kare kanmu, dan ba zai yiwu muna zaune muna kallo a zo a ci mu da yaƙi har gida ba. Wani ya zo ya bayan ya ɓata mana suna, sannan kuma ya zo ya ce zai zo har gida da makamai da shi da wawayen ɗalibansa, ya zo ya ce zai wani abu. Da haka muna kiran hukuma ta shiga wannan abin. Khalifofin Shehu Tijjani na kowane ɓangare na Kano da ko ina ma a tashi a ɗauki mataki. Mataki ɓangare biyu: matakin waɗanda suke danganta kansu da Shehu Ibrahim suke wannan lalatan, su ya kamata a fara zaƙulowa, ana kama su, ana ɗaukan matakin da ya dace na shari'a a kansu. Mataki na biyu, matakin tsare haukan wannan wawan da shi da almajiransa da yake ƙaryan san Annabi, kuma shi ya fi kowa zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fake da wannan abin ya ce zai zo ya kawo mutane hari. Ya kamata khalifofin Shehu Tijjani su haɗa hannu a nan, hannu su haɗa ƙarfi su ƙarfi da ƙarfi domin su ga sun yaƙi wannan abu. A yaƙi waɗannan yara masu wannan ta'addanci da ɓata janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu kuma, a yaƙi waɗanda suke yin amfani da wannan abin don su ga sun yaƙe mu, yaƙi na ma'ana da yaƙi na hissi. Wannan shine zancen gaskiya. Duk wannan yana ɓangare kira na ɗaya. Kira na na ƙarshe, jiya na yi posting akan abin da yaran daɓe suka yi na cewan sun yi daidai, wanda ya taɓa manzala sallallahu alaihi wasallam ya kamata su yi mai haka. Wasu daga cikin Tijjana sun yi ta magana, to ai gidan babansa aka ƙona, gidan kaza kaza. Ya kamata yan uwa su fahimci wani abu. Lokaci ya shige da ko da gidan babansa aka ƙona mu dinga cewa za mu dinga fitowa muna kare iyayen waɗanda suka yi abin. Ba dan su ba, mun sani ba zargin iyayen muke ba, Allah ya saka wa iyayen da alkhairi, ba mu ce su sun yi zagin ba, zagi ba zai shafi abin da ɗansu ya yi, ɗansu za a yi wa hukunci, su ba ruwansu. To amma a sani akwai wani abu da yake shigowa na cewan iyayen ba su tarbiyyantar da yaransu yadda ya kamata ba.
Don haka da baka tarbiyyantar da yaronka ba, yaronka ya je yayi wani abu na taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wajen wawaye su kuma da suka taso suka zo suka far, maimakon su farwa yaron suka far maka, to shikenan ɗanka ne ya jawo, sai dai ka yi haƙuri, in an je lahira Allah ya ware. Ba mu inkari akan kyakkyawan niyyarka, amma ba zai yiwu kuma yanda mutanen mu suke faɗa a dinga tafiya haka kawai akai ba, dan sun je sun yi kaza, ai kaza, shikenan mu fito mu kara wannan mutum. A'a, komai ana yi bisa abin da ya dace ne. Da haka yan uwa ya kamata su fahimce mu. Maganar da na yi jiya magana ce ta gaskiya, kuma ni ina kan ta, ban janye ba. Abin da mutanen Daɓe suka yi, dama ni na ɗauka cewan yaron gidansa ne suka je suka kai wa hari, suka kai, sai aka ce gidan babansa ne. To ala iyalin ni bani da lokacin in tsaya ina magana wai dan in kara babansa, yaro yayi abu kuma abu ya shafi babansa sai in fito in dinga kara baban. A alal aƙalli zan fito in nuna barranta na da abin da yaron yayi. Babansa kuma ina yi mai jaje, sai dai ya yi haƙuri, ɗansa ne ya jawo mai, yayi ƙoƙari ya kyautata tarbiyyar sauran yaransa. Shi kuma wannan yaron in ya san yadda zai iya kama shi a damƙa shi a kai wa hukuma. Wannan shine magana, amma ba zai yiwu haka kawai misali in an bar ƙofa a buɗe haka sakaka, to shikenan kowa ma ɗansa zai je yi, daga baya kuma sai ya zo ya ce yana son ya ga cewa an kare wannan ɗan, yana so ya ga cewa an ka ɗansa ne yayi ba shi ba, yana ƙoƙarin ya ga an kare shi. To kun ga al'amura ba za su tafi haka ba. Da haka waɗansu da suke ta magana tun jiya su sani magana ta ni ban janye ba, ina kanta. Yawa, ni ban janye ba, ina kanta. Wannan shine magana ta gaskiya, ba kuma cewa nake baban haka yake ba, ina mai jajen abin da ya same shi, amma dai ya sani ɗansa ne ya yi wannan abin, tunda ɗansa ne ya yi haƙuri da abin da ɗansa ya jawo mai consequences a kai, shikenan in ya ga zai gyara tarbiyyar yaransa gaba ya gyara. Wannan shine magana ta gaskiya. Eh, wannan shine magana ta gaskiya. Muna roƙo Allah, Allah ya tsare mana imanin mu, albarka annabi. Amma wannan bawa Jabberi na Kano, kun gani ya fito ya yi maganganu, kuma maganganunsa suna gwada alamu cewa nan gaba da aka kalifofin Shehu Tijjani ku sani ma'anan maganansa, nan gaba zai ɗauki yaransa su zo gida-gida suna bi suna kashe ku. Ƙiyayya hatta kai haka, ƙiyayya hatta kai haka a zuciyansa, zai ɗauki yaransa ya zo gida-gida yana kashe ku, yana bin ku, yana ƙona zawayanku. Na rantse da Allah shine nufinsa. Na rantse da Allah wannan ne nufinsa. Gashi abin da yake faɗa. Da haka kuma kun ga abin da ya faru a unguwan Sharifai, yaransa su suka je suka yi wannan rushe-rushen. Ya fito ya faɗa ya ce yaransa ne suka fito gari da bakinsa, alhamdulillah. Ya fito gari ya faɗa ya ce yaransa ne suka fito suna zanga-zanga, shi ya kira su. Sannan abu na gaba, ya fito har yana kurin baki yana faɗa cewa me yasa hukuma za ta je ta ba wa gidan da aka yi wannan abin kariya a unguwan Sharifai. Ya ce hukuma ta je ta ba wa gidan kariya, ai ga irin abin, ai ga irin abin. Kuma ka sani cewa da kake yi zawaya, ai ka zauna an yi mitin da kai an kawo maka, mu za ka ci da buguzu. Hankalinmu ya girmi naka, hankalinmu ya girmi naka. Wai ka je an tabbatar maka, bincikenka ya tabbatar maka, makaryacin banza, makaryacin wofi, sai da ƙarya zaka gina addini. Kana kan kujeran malinta amma kana ƙarya. Ko da yake mutumin da yawa annabi ƙarya ma ba wanda ba zai iya ba. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Sharri baya gina addini, sharri baya gina addini, sharri baya gina addini. Kuma yanda haka zaka mutu, babanka ya zo ya yi ya gama ya tafi ya bar faidan Shehu Ibrahim. Na rantse da Allah haka zaka tafi, haka zaka bar faidan Shehu Ibrahim. Na rantse da Allah haka zaka mutu da baƙin ciki. Faidar Shehu Ibrahim tana nan tana girma fiye da yadda kake zato. Wannan shirman naka waye san kana yi? Waye san kana yi in banda muna ƙoƙarin mu wafto wawayen yaran da suke jikinka? Haka zaka mutu da baƙin ciki. Yanda dai kaga faidan nan haka zaka ganta, haka kuma zaka batta, ba yanda zaka iya da ita. Kuma ƙaryanka mu sa maka ido kana turo yaranka suna zuwa suna koya mana, suna ƙona mana zawiyoyi. Ya ƙare ƙaryanka, wallahi ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi. Za kuma ka sha mamaki. Yauwa, za ka sha mamaki. Duk matakai da ake ɗauka na hukuma, na shari'a, na komai za a ɗauka, za a ɗauka. Allahumma sai an ga hukuma ba za ta kare mu ba, to za mu tashi mu kare kanmu. Daga nan kai kuma maƙiyin manzo Allah ka fito, mu kuma masoya Shehu Ibrahim, masoya manzo Allah mu fito mu ga wa zai rinjaye wani da mu da kai. Eh, amma dai abubuwa ba za su tafi haka ba. A dinga yin wannan wauta, jama'a kawai sun zamanto wawaye. Wani ya je ya gama banka wiwinsa, wani ɗan taba, wani ɗan sigari, wani ɗan giya, 'yan daba suna kewaye da kai da sunan ƙaryan suna sa annabi, ka dinga turo suna rushe mutane gida, suna fasa musu gida, suna kashe su. Da wani dalili? Da wani dalili? To ya kamata kalifofinmu dai mu muna ƙara kira a ɗauki mataki tun yanzu a kansa. Idan an ƙi a ɗauki mataki, kar al'amarinsa ya zo ya girma. Mu muna faɗa a ɗauki mataki tun yanzu a kansa na shari'a, a ɗauki mataki na shari'a a kansa, domin da hannunsa shi ya tura yaransa suka yi waɗannan abubuwa. Kuma.
Kuma burinsa shine ya ce duk wani gidajen almajiran Shehu Ibrahim ya ce sai ya je ya yi wannan abin, tunda an hana ubansa rawan gaban hantsi, yana kallon babansa, ya kamata a ce shine mai wannan buwaya irin ta Shehu Ibrahim. To abu na Allah ya zaka yi? Da Allah bai ba ubanka ba, sai ka haƙura, sai ka haƙura bayan da ka iya da Allah. To amma dai abubuwa ba za su tafi haka ba. Kuma muna gaya maka, wallahi sai dai ka mutu da haushinka, sai dai ka mutu da haushinka. Fai da Shehu Ibrahim tafi ƙarfinka. Hatta irin wawayen yara da kake jawowa waɗanda suke alakanta kansu da Shehu Tijjani, su tashi a gidan almajiran Shehu Tijjani, fai da Shehu Ibrahim ta yi musu tura, ta yi musu gata. Amma ka ga mutum wawa, wani wawa jaki ya fito yana cewa wai shi in baka ba Abdul Jabbar ba, kai ba Tijjani bane. Wawan wofi, baka sani ba, kana yanka kanka, kana yanka ƴan uwanka, ka zamanto wuka mai yanka kansa, mai yanka yan uwansa. Wawa kawai. Kana ɗariƙa Shehu Tijjani, kana fitowa wai wanda bai ba Abdul Jabbar ba sunan shi ba Tijjani ba. Da yake wawa ne kai, kuma kana danganta kanka da babban shehin Tijjani a Shehu Ibrahim Sale, wanda mutane ba su san me suke ba. Kwaɗayi da san abin duniya ya rufe muku ido, ya rufe muku ido da kwaɗayi da san abin duniya. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya kiyaye mu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana maganin wannan musiba, Allah ya mana maganin wannan musiba. Wannan shine ɗan takaitaccen jawabi na kira zuwa ɓangarori guda biyu, ɓangaren shi Jabberi da ɓangaren su kalifofinmu na Tijjaniya. Ubangiji Allah ya sa kowanne ya ji wannan kiran, kowa ya zauna a matsayinsa, a zauna lafiya. Mu abin da muke so kenan, a zauna lafiya. Amma mu ba wawaye bane ka ce za ka yi mana barazana bayan mu mun san mu ne masoya Annabi, daga gun mu ka koyi san Annabi, ka zo kana mana barazana. Kuma kai gashi kullun ruguje manzo Allah, ruguje hadisan Annabi, ruguje sahabban Annabi, kullun ruguje Annabi. Ba mai ko kafiri ko Denmark baya ruguje, ba su ruguje manzo Allah irin yanda kai kake yanzu. Ka ce za ka mana barazana da wannan, to mun shige wannan. Dole ka fahimci wannan, mun shige wannan yanayin da za ka mana barazana da haka. Kuma in Allah yadda wannan abin Allah ya kusa ya kawo ƙarshen sa, Allah ya kusa ya kawo mana ƙarshen sa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.